Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai. Su ukun a bayanta, gefe da gefe ma mutum uku uku ne. Haka suka shiga filin. MC ya fara sanarwa kamar haka. To alhamdulillah yau ko Bismillahirrahmanirrahim mai kwaɗayin maza. To alhamdulillah yau komar mu ta yi babban kamu, ta kamo mana fitacciya kuma shahararriya sannan gawurtacciyar sabuwar jarumar mu a masana'antar nan tamu ta Kannywood, wato Harmadan Ghana, wacce kuka fi sani da Harmadan Zamani. Tuni gurin ya kaure da ihun matasa, inda sautin kiɗan ya fara canzawa daga wanda DJ ɗin ya sa tun farko zuwa wani sauti mai taɓa zuciya wanda ba a tsinkaye shi a wannan lokacin ba. Daidai lokacin da 'yan matan suka rinƙa darewa suna kaucewa, Harmadan ta bayyana a tsakiyar taron tana mai janye zarazaran yatsunta da ta sa ta rufe fuskarta. Daidai lokacin ga sautin murya ya fara tashi, daidai lokacin da gabanta ya yanke ya yi wata irin faɗuwa da bata taɓa jin irinta ba a duniya. Sautin wata murya ce mai firgita tunani, sanyinta da zaƙinta yana fin na sarewa a kunnen mai sauraro. Cikin salo da ƙwarewa yake rera baitin waƙar da jiya Safwan Barau Sarki ya rubuto mata jiya. Tunda ya fara rera waƙar ta zubo masa ido, ƙirjinta na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Matashin kyakkyawan saurayi ne mai ƙirar Larabawan Sudan. Yana yi mata yawo a idaniyarta, tana jin wani irin abu. Tunaninta ya tsaya cak, to bata ma san wanne za ta yi ba. Ji ta yi gurin ya gauraye da tafi da sowar matasa. Hakan ne da kuma riƙe hannunta da ta ji an ya dawo da ita hayyacinta. Ta sauke idonta a kansa yana sauka daga kan step ɗin yana ɗaga wa mutane hannu, amma idanunsa na kanta. Ganin idanunsa ya gauraya waje guda ya sakar mata wani ƙayataccen murmushi da ya ƙara fito da zallar asalin kyawunsa da ƙuruciyarsa. Kama hannun Ruki ta yi suka ƙarasa inda aka tanada domin su. MC yana ta zuba ɓaɓatu, inda ita kuma hankalinta yake kan hangen inda wannan mawaƙin ya yi. Tabbas tana son ganinsa domin tana son sanin sunansa da kuma dalilinsa na rera wannan waƙar a daidai wannan lokacin, domin kuwa ba waƙar da ta dace da gurin kenan ba. To wai ma ina Safwan Barau Sarki yake? Shi ne mutum na farko da ya fara rera mata baitin jiya, kuma gashi yau an tare ta da shi. Da ƙyar ta isa ta karɓi abin magana ta yi sallama tare da duk wani abin da ya dace. Mutane suna ta ihu, inda ita kuma take ta raba idanu don gano wannan mawaƙi, amma ta kasa gano shi. Hakan yasa tana magana magana ta koma ta zauna kafin a saki kiɗan da aka tanada domin su yi rawa. Ita dai gaba ɗaya kuzarinta ya yi ƙaura, haka ta shiga filin tana ɗan jujjuya a hankali inda ake ta zuwa ana yi mata liƙi. Idanunta yana a rufe saboda duk da iskancinta har yanzu ta kasa ƙwarewa da yin rawa a cikin mutane. Bata zata ba, bata yi aune ba, kawai ta ji ta yi baya za ta faɗi, inda ta ji an cafe ta an rungume ta, ta yi yunƙurin miƙewa, amma wani sansanyen ƙamshi da ɗumin jikin ma'abocin turaren suka hana ta kuzarin tashi har sai da MC ya yi gyaran murya. Sannan dukkansu suka ankara da yanayin da suke ciki. Gashi gurin ya ɗauki wani tsit, hakan ya sa ta yin firgigi ta janye tare da buɗe idonta. Mamakinta ya ƙaru ganin mawaƙin ɗazun ne. Zuba masa ido ta yi na 'yan sekond kafin ta ɗan motsa hannunta a hankali ta ce sorry. Daga haka bata ce komai ba ta juya ya bi ta da kallo yana wani sassanyen murmushi. An ɗauki kusan awanni 4 ana gabatar da casun matasa suna ta yi wa Harmadan barin kuɗi, inda ita kuma hankalinta yake kan mawaƙin nan akan komai. Fuskarsa tana yi mata gizo, ƙamshin mayen turarensa ya maƙale mata a jiki. Lokacin tashi bai ƙarasa ba ta kira MC ɗin ta sanar da shi ita fa a yi mata uzuri, tana cikin yanayi kanta ciwo yake, saboda haka za ta koma masauki. Bai so ba, amma haka nan ya karɓi uzurinta. Ta sulale ta nufi motarta tana tafe tana waiwaye don ba ta so a ga fitarta a biyo ta. Turus ta ja ta tsaya ganin mutum tsaye jikin motarta. Ya kife kansa a saman motar tata. Ta jima tana kallon sa, tsoro ne ya ɗarsar mata ko to ko dai ba mutum ba ne ne. Ita kaɗai take ganin shi. Juyawa ta yi za ta koma, ta ji an kamo hannunta cikin tattausan hannunsa ya ce, me zai sa ki juya Harmadan? Ki zo ki shiga motar ki ki tafi. Ina jin fiye da yanayin da kike ji. Wannan dalilin ya sa na ware kaina nake shawara da zuciyata. Numfashi ya fuzar kana ya ƙara matsowa gabanta da ke.
Da ke tsayinsu kusan ɗaya da kaɗan ya ɗara ta, sai ya kasance tana jin hucin numfashinsa a fuskarta. Fasali ya ƙara ja ya ce, "Ina cikin farin cikin ganinki, sannan ina baƙin cikin rabuwa da ke. Harmadan, kullum burina samun irin wannan kusancin da ke. Ko ma sama da haka. Da zai yiwu da kin bani dama, ni kuma da zan kasance mai gaggawa wajen faranta ranki da faɗa miki tun a text, ni ne zan zama mutum na farko da zan fara faranta miki a cikin garin Kano, kuma burina ya cika." Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, "Kai ne Safwan Barau Sarki? Dama kai mawaƙi ne?" Murmushi ya ce, "Ban taɓa waƙa ba. Hasali ma ba ta burge ni, sai dai kawai ban yi zato ba, ban yi aune ba, na tsinci kaina a bigiran waƙa wanda na san son ki ne ya ja ni ya kai ni wannan matsayin. Harmadan, ki bani dama don Allah." Kallonsa take da yanayi na ka gama burge ni kuma kana bani tausayi. Ta yi masa murmushi, ta kai hannunta ta kama hannunsa ta ce, "Tabbas ka zama mutum na farko da ya burge ni a Kano, ba ma Kano ba, a Najeriya baki ɗaya. Ka sa zuciyata jewa da kaiwa da komawa, Safwan. Dama." Sai kuma ta yi shiru ta kalle shi, ta sake yin murmushi ta ce, "Anyway, kada ka damu, ni zan tafi masauki. Ko za ka raka ni ne?" Kallon ta yayi da sauri cike da jin daɗi ya ce, "Da gaske?" Murmushi dai ta ce, "Eh mana, da gaske." Tana magana tana buɗe motarta. Ta shiga, ta ce, "Shigo mana." Bai yi gardama ba ya shiga, ta ja suka tafi. Lokaci zuwa lokaci tana kallonsa, shi ma itan yake kallo. Suna murmushi suna isa otal ɗin, ta yi fakin suka fito, ta dube shi ta ce, "Kana shiga otal?" Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ni yau sai yanda sarauniyata ta yi da ni. Ranar gaba ɗaya taki ce, in kin so har daren ma sai na baki, girman ki ne." Jinjina kai kawai ta yi suka shiga ciki, ta buɗe ɗakin suka shiga, ya tsaya yana kallon ɗakin, ta dube shi ta ce, "Zauna mana, ina jin zafi, garinku akwai zafi, bari na watsa ruwa. Na zo ka rera min waƙa." Tana faɗin haka ta yage ɗan kwalinta ta ajiye a gadon, ta shige ban ɗaki. Safwan ya lashi lips ɗinsa. Tabbas yau tarkonsa ya yi kamu, yau insha Allah burinsa zai cika. Duk da ƙaunarta yake yi a ransa, amma yakan ji feeling ɗinta duk lokacin da ya ganta da ƙananun kaya. A nan ya gama tsara yadda zai shige ta a daren nan su ji daɗin junansu. Bai san ta fito ba sai da ya ji sanyin jikinta ta bayansa ta fara ɓalle masa botir. Ta zame masa rigar jikinsa, ta dawo gabansa tana ɗaure da tawul iya cinya ta ce, "Na san ka gaji, ka je ka yi wanka, sai ka tafi, ga dare ya yi." Maganar ce ta maƙale lokacin da ta ji ya zagaye ta da hannunsa, ya haɗa ƙirjinsa da bayanta, ya ɗora hannunsa a waist ɗinta. Cikin saƙon ta ji wani yar a jikinta da ya sanya ta saurin janyewa, amma sai ya riƙe ta gam, ya motsa bakinsa a hankali ya ce, "Help me please. Ina cikin yanayi Harmada. Kin tsokano min abin da yake damuna, feelings yana neman kashe ni." Bakinta ta ɗora saman nashi cikin wani yanayi mai wuyar ganewa. Ta cafki harshensa ta fara kissing ɗinsa da salonta mai rikita lafiyayyen namiji. Ai kuwa ta rikita lissafin Safwan, gashi shi baƙo ne a harkar, bai taɓa samun irin wannan kusancin da mace ba. Balle har ya kai ga kissing ɗin juna. Duk sai ya daburce ya rasa me ma zai yi mata. Sheɗaniyar ta kai hannunta ta kashe hasken ɗakin. A hankali cikin muryar yaudara ta ce, "Safwan, kana son na jiyar da kai daɗi, na baka tukuicin farin cikin da ka bani? Please, sha min mamana Safwan, da bakinka mai daɗi, oh ƙaiƙayi. Ka sha, ni da kai kaɗai ne kawai." Tana maganar tana zame towel ɗin jikinta, tana matsar shi, inda shi kuma ya tsaya kamar da shi yana ƙarewa surar ta kallo, yana jin mood ɗinsa na harbawa da ƙarfi da alamun jini ya kawo tsakiya. Tura masa bobs ɗin nata ta yi, ya damƙa da hannunsa tare da ɗora bakinsa a kai, suka saki nishi tare, ya fara tsotsar mamanta yana lumshe ido. Yau ya shiga sabuwar duniyar da a mafarki bai taɓa tunanin zuwanta nan kusa ba. Sake banƙara masa ƙirjin ta yi tare da shafa mararsa, ta fara tura hannunta cikin wandonsa. A hankali tana shafa gashin mararsa, tana ƙara matsar da hannunta kan princess ɗinsa da ke ta motsi. Da farko ƙasa ta yi ta kama ball ɗinsa, ya saki wani irin ihun daɗi suka zube a kan gado. Ta miƙe ta zare masa wandonsa, ta damƙi joystick ɗinsa da ta miƙe ƙyam, ba ta da wani shahararren girma amma ta wadatu da jijiyoyi. Jin daɗi ta yi ajiyar zuciya tare da ci gaba da mulmulata. A ranta ta ce, "Daidai kenan, idan ta cika za a yi rayuwar jin daɗi da ita." Hannunsa ta ji a tsakiyarta yana wasa da HQ ɗinta. Ta kawo wani dogon numfashi, komai ya yi mata, daɗinsa daban ne. Ta sake masa jiki sosai, shi ma ya manta da komai, burinsa kawai ya ji shi a sama jannati. Ai kuwa ya shiga wani yanayi lokacin da ta ɗora harshenta a dick ɗinsa ta fara lasa tana karkaɗawa.
Ya ƙanƙame kanta yana tura ta, yana jin kamar ransa zai fita. Ita kuma ta ƙi saki, sai ma juya masa ƙasanta da ta yi ta saita a bakinsa, tana shan dick ɗinsa yana lasar bum ɗinta. Sai da suka kai junansu ƙarshe sannan ta zube a kan katifar, ta ɗaga ƙafarta, idanunta a lumshe, ta ce, "Tabbas yau ce ranar da Fenis za ta shiga cikin Pops. Safwan, ka shige ni, ina ji kamar gurin zai fita." Ai bata gama rufe baki ba ta ji ya fara buɗe gurin da hannunsa yana karkaɗa dick ɗinsa. Tana jin wani mahaukacin daɗi, daga bisani ya danna da ƙarfin gaske. Ta saki wata azababbiyar ƙara saboda masifar da ta ji kamar zai haɗe ta. Saboda azaba, ba wai azabar keta budurci ba, a'a, azabar ta abu mai girma wanda bai taɓa shiga gurin ba ce. Iyakar iskancinta yatsa ne da harshe yake cinta. Yau ga ta Safwan a bazata ya shige ta zuruf. Tura shi ta fara yi tana dukan bayansa tana cewa, "Wash Safwan, ka bari haka. Ai ka shiga, idan ka ci gaba da matsala, ni dai na gaji, ka bar ni haka, kada ka haɗe ni." Haɗe bakin sa yayi yana tsotsa da salonsa na janye zuciya yana ci gaba da haƙarta. Gaba ɗaya baya a cikin hayyacinsa. Cinta yake yi kawai kamar babu gobe. Ita kuwa sai ture shi take yi tana yi masa magiya, duk da ba wani daɗewa ya yi ba, amma ta ji a jikinta kafin Allah ya taimake ta ya yi releasing. Ya kwanta lub a jikinta yana sharce gumi. A hankali tunanin abin da suka aikata ya ɗarsu a zuciyarsa. Ya ji wani tsoro ya ratsa shi. Ya janye jikinsa daga nata a hankali ya koma gefe ya juya mata baya. Zuciyarsa na jin babu daɗi. Bai taɓa tunanin wannan lokacin zai zo masa a daidai wannan gaɓar ba. Tabbas akwai gundumemiyar matsala. Haɗuwar farko wannan gingimemen abun ya shiga tsakaninta, gaba kuma sai Allah. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo masa. Ya ja ajiyar zuciya daidai lokacin da ta matso ta haɗe ƙirjinta da bayansa, tana shafa masa mamanta ta ce, "Meye kake yi wa kuka, Safwan? Kana nadama ne na kasancewar mu tare a wannan lokacin? Ni kan ban taɓa nadama ba, kuma ba zan yi ba in dai kai ne. Please kar ka ji komai, muna tare." Ta yi furucin nata na ƙarshe da sigar rarrashi, hakan ya sa shi juyawa ya haura samanta. Ya kama bobs ɗinta da hannunsa ya ce, "Za ki aure ni? Harmadan na ji daɗin gurin nan, ba zan iya haƙura da shi ba, kuma ba na son nisan mu ya yi yawa da idan mun zo tuba za mu samu matsala. Ban taɓa aikata wannan abin ba, idan na ga abokaina ma suna yi nasiha nake yi musu. Yau ga shi mai doki ya koma kuturi, don Allah mu gyara, kin ji? Kin ga ke ma da alamun baki saba ba, dan na ga da wahala na shiga." Maimakon ya ga ta ɗauki maganarsa serious, sai ya ji ta yi dariya ta miƙe zaune ta ce, "Har na tausaya maka fa. Sannu ka ji? Safwan kenan. To ai ni fage na buɗe da kai. Dan yanzu zan fara buga wasan. Abu ɗaya ya sa ka ishe ni a haka. Ƙudurin da na yi na cewa saurayi ne zai buɗe ni. To wannan burin ya cika, kuma wannan ɗin ma ba wai don ina so hakan ta faru ba. A'a, sa'a aka bani, saboda haka in za ka iya tafiya da ni ka zo mu tafi, mu yi rayuwa, idan ba za ka iya ba kuma hanya ta a buɗe take." Tana kaiwa nan ta yi shigewarta bathroom ta fara tsaftace jikinta cike da shauƙi. Yau da daɗin burinta ya cika. Yau ta ɓare fil a leda. Yanzu wasan zai fara. Yanzu sa'arta za ta fara tashi. Dariya ta rinƙa yi har ta gama gasa jikinta ta fito ɗaure da tawul. Ta sa wata matsiyaciyar rigar bacci ta kwanta a gefensa, inda shi kuma har yanzu yake binta da kallo. Shi ma miƙewa ya shiga bathroom ya yo wanka ya dawo, ya zauna zuciyarsa a cunkushe. Miƙewa ya sa kayansa, ya sake zama bisa kujera, zuciyarsa na bashi shawara biyu. Na farko ya bi ta su yi tashar holiyarsu. Na biyu tana gargaɗinsa. Miƙewa ya yi ya buɗe ƙofar ya fice, ta bi bayansa da kallo tana dariya tare da yin tsaki ta ce, "Sakarai, wai shi ya ɗauka so ne ya sa na sake masa jiki. Za ka yi bayani ne. Da kanka sai ka neme ni tunda ka yi kuskuren fasa wannan gurin da aka tsuma shi aka turara shi don mai tsautsayi." Gyara kwanciyarta ta yi, bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ta yi baccinta iyakar yi, da safe har makara ta. Tana tashi ta miƙe tana jin ƙasanta na ciwo, ta je ta gasa kanta da ruwan zafi, ta fito ta yi sallah ta sake kwanciya, wani sabon baccin kuwa ya kuma ɗaukar ta. Ƙarar wayarta ce ta tashe ta, ta lalubo ta ta danna ta sa a kunne ta ce, "Alhaji na, how far?" Ajiyar zuciya ya ce, "'Yan mata na a barki tana ta missing ɗinki fa, ya za a yi ne babe?" Murmushi ta ta shafo ass ɗinta ta ce, "Kana so ka ci ni, Alhaji na?" Da sauri ya ce, "Sosai ma babe, ina kwaɗayin zuba ruwana a jikinki. Za ki sha fresh milk kuwa." Dariya ya bata ta ce, "Haba, wane fresh kuma?
Ni da na sha na ɗan shila jiya, wow! Alhaji na jiya na ɗorar da wuya. Ashe haka abin yake? Kuka dame ni da na baku na baku? Katse ta yi da cewa, wai ke meye yasa baki jin kunya da nauyin faɗa min iskancin ki ne? Ni yanzu tun da miki kin taɓa jin na ce miki na yi mu'amala da wata mace? Haba Harmadan, kike karanta min mana. Me na rage ki da shi? Harzuƙa ta yi ta tashi zaune ta ce, wato gori za ka yi min kenan. Ko Alhaji, in ce ni ma ina yi maka magani. Na ga tsohuwar guzumar matarka bata iya sarrafa burarka da shegiyar jarabarka ba. Ni kaɗai nake iyawa, shine har za ka yi min gori dan ina faɗa maka na bada buriciya a inda ya dace? Ƙasa yayi da murya ya ce, a'a ki gane baby, kishinki nake yi ba wai gori ba, ke kam ai kin fi ƙarfin komai a gurina. Tsaki ta yi ta kashe wayarta daidai lokacin da kiran Mahmud yake shigowa. Ta ɗaga kafin ta yi magana ya ce, kina ina ne? Ina Kano. Gabanta ne ya faɗi, ta tashi zaune ta ce, me ka zo yi Kano? Bai ba ta amsa ba ya ce, ina tambayar ki, kina tambaya ta kuma. Sosa kanta ta yi ta faɗa masa ya ce, okay, gani nan zuwa, ki tanaje ni wallahi a matse nake sosai. Ajiye wayar ta cike da zulumi a ranta, ta raya wato shine mutum na biyu kenan, dan ta san bata isa hana shi ba, amma ranta cike da tsoron kada ya gane ta yi harƙalla da wani. Tana cikin tunanin nan ta ji an taɓa ƙofar, ta tashi ta buɗe masa ya shigo yana ƙare mata kallo tare da janyo ta jikinsa, ya sauke mata kiss yana lalubar bakinta ya haɗe da nasa yana lumshe ido ya saki ya ce, na saba da ke da kin watsar da ni sai wahala nake sha. Numfashi ta sauke tare da janyewa ta faɗa gado ta yi ɗaiɗai bayan ya ƙare mata kallo. Ya bi ta ya danne yana shafa bobs ɗinta da ke cikin riga yana lashe lips ɗinsa. Hakan ya sa ta ɗago ƙirjinta ya kama da sauri ya fito da su daga cikin rigar. Sanyawa ya yi a baki ya lasa kana ya tsuke bakinsa a kai. Ta ja numfashi tare da cewa, ah MS. Rufe mata baki ya yi da hannunsa yana mai shan bobs ɗin da ƙwarewa da iyawa. Ita ma da ke jarababba ce sai lumshe ido take yi tana ajiyar zuciya. Zamewa ta yi a jikinsa ta koma ta kwanta rubda ciki. Ya murgina ya bi ta ya buɗe ƙafarta ya ɗora bakinsa a kan mazaunanta yana lasa. Ta sake janyewa ya sake janyo ta ya juyar da ita. Suka sake haɗewa yana shan nipple ɗinta kamar ba gobe. Kamar ba gobe. Ba ta son shan maman nan saboda ciwon da suke yi mata. Safwan duk ya matse mata su. Tunawa da Safwan ya sa ta jin wani yar jikinta har zuwa ƙasanta. Ta yi saurin matse cinyarta saboda wani yanayi da ta ji abin ya karɓa. Shi kan Mahmud ƙara narkewa yake yi yana wasa da yatsansa a gabanta. Har dai ya samu ya buɗe ta ya sanya harshensa yana yi mata abin da ya san ta fi so a duniyarta. Tun ta fara shiɗewa tana gantsaro masa gurin tana ɗaga masa ƙafa duk da zafin da take ji, amma bai hana ta jin daɗin ba. Sun jima yana tsotsarta suna playing juna kafin ta ture sa ta kama dick ɗinsa ta fara tsotsa tana jujjuya ta a bakinta. Ya riƙe kafaɗarta gam yana wani irin nishi yana cewa, oh Harmadan daɗi, ah ki bani na shiga please. Kwantar da shi ta ci gaba da tsotsarsa da sauri da sauri yana son ya ƙwace amma ta ƙi har sai da ya yi releasing a bakinta. Maimakon ta saka mai abarsa sai ta ci gaba da mulmula. Yana sauke numfashi inda ita kuma take mulmula abarsa take murza nipple ɗinta. Nan da nan ta ƙara miƙewa ƙyam ta zuba mata ido. Tashi ta fi ta Safwan tsayi amma bata kai ta kauri ba da jijiyoyi. Ajiyar zuciya ta hau ta yi ajiyar zuciya ta hau samansa ta kama dick ɗinsa ta fara tura a gabanta. Zafin da ta ji kamar ya fi na jiya ne ya sa ta sakinsa da sauri, shi kuma ya juyar da ita ƙasa ya buɗe ƙafarta jikinsa na rawa ya saita ya fara turawa da ƙarfi ta ƙwalla ƙara tana kiran sunansa tana cewa, ka bari Mahmud, zafi, wayyo Allah Mahmud please, zafi wallahi. Toshe mata baki yayi ya ci gaba da shigarta har yayi nasarar ratsa ta, ya saita kansa a ciki ya fara buga mata aiki. Azaba kawai take ɗorarwa babu wani abu sai kuka take yi amma ya ƙi barinta. Ya daɗe yana sukuwa a kanta kafin ya zare jikinsa ya yi releasing a waje. Ya kama abar ya karkaɗar da ruwan a ƙasa sannan ya koma ya kwanta yana lumshe ido. Daɗi kam yau ya sha shi tun da yake iskancinsa ya manta rabon da ya samu gamsuwa haka. Juyawa ya janyo ta jikinsa har yanzu kuka take yi tana mita tana cewa, mugu kawai duk ka wahalar min da pops. Kissing ɗinta ya ce, wani ya riga ni shiga gurin nan. Harmadan buɗe idonta ta yi da sauri ta ce, kamar ya wani ya riga ka? Murmushin takaici ya ce, ina nufin kin ba wani kafin ni ya ci ki. Lumshe idonta ta yi ta tsuke fuska ta ce, daga haka.
Bata ƙara sauraron sa ba, sai ma jan bargo da ta yi ta rufe ta rufa. Duk da ya so a ce shi ne ya ɓare ta, hakan bai sa ya wani damu ba. Sharewa kawai ya yi ya ci gaba da harkokinsa, amma ƙasar ransa yana son sanin waye ya riga shi shuka a gonar da ya shafe shekara 1.5 yana gyarawa. Tashi ta yi da ƙyar ta shiga wanka, ta jima tana jin jikinta kafin ta fito. Ta ɗauki kayanta ta sa ta koma.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.